Shugaba Tinubu na cin moriyar ganga ne ya yada koranta, zargin tsohon sanatan jihar Zamfara Kabiru Marafa kenan wanda ya bar jam'iyyar APC a kwanakin nan. Tsohon sanatan Zamfara ta tsakiya ya zargi Shugaba Bola Ahmed Tinubu da watsi da magoya bayansa bayan amfana da su a zaɓen 2023. Marafa, wanda ya jagoranci yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima a Zamfara, ya bayyana hakan ne a wata hira da Channels TV a ranar Litinin, kwanaki bayan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta APC. Ya ce rashin adalci, watsi da su da kuma taɓarɓarewar tsaro a Zamfara ne dalilin da suka sa ya bar jam'iyyar. A cewarsa, an maida Zamfara saniyar ware wajen raba mukamai da roman dimokuraɗiyya. Marafa ya musanta cewa suka da yake yi don amfanin kansa ne, inda ya ce manufarsa ita ce ganin an samu daidaito. Ya yi ƙarin haske kan yadda jihar Zamfara, wacce ta ba Tinubu ƙuri'u masu yawa, ta samu ƙaramin ministan tsaro ɗaya tal, yayin da Legas, inda Tinubu ya sha kayi, ta ci moriyar mukamai masu yawa. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.